ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا فيها جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Malam Abdul Jadid, laqad utita mizmaran min mazamir ali Dawud. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ta'ala ya sa a mizanin hasanat. Kamar kan mu tsaye da malam ya ci gaba ya yi tai. Allah ta'ala ya saka mashi da alkhairi. Insha Allah za mu gabatar da Sheikh Malam Albani Maradi insha Allah da zai gabatar da muhadara da matashiya maudu'i rayuwar addini ga matashi. Wannan ba matashi ba ma kadai, har wanda ya riga ya tashin yana buƙatar ya san ko me ya wajaba gare shi. Rayuwa ce ta daga ƙanana ma da wanda yake tashin da ma wanda ya riga ya tashi kai har wanda ya ma zauna, duka ana buƙatar a shi ko me ya kamata ya rayu a kai a addini. Allah ta'ala ya datar da malam. Malam yana ɗaya daga cikin matasan malamai da Allah ta'ala ya azarta mu da su a wannan ƙasa tamu mai albarka, waɗanda suka ba da rayuwarsu kan karantarwa. Masu bibiyar kafafen yada labarai suna ganin shuhud ko kuma majhudat na malam ba dare ba rana, ba dare ba rana. Wannan na daga cikin baiwa da Allah ya yi ma malam ta karantarwa ba dare ba rana, ba dare ba rana. A Maraɗi duk wanda suka je sun san abin nan da yake malam da ma masu bibiya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma malam taufiki akan abin da za ya faɗa a cikin muhadaran shi. Sannan kuma muna amfani da wannan ne ya dama muna taya malam murna. An yi wani abu, malam an zo neman aure. In buɗe marhi ko? In buɗe kowa ya ji kamshi. A buɗe marhin kwanan kowa ya ji kamshin abincin ko? Malam ya zo mamu daga Maraɗi nan ne da niyyar tambayan arme. Sai aka yi dace da uwayen waɗanda suka san sunna suka ce a kawai a ɗaura. Take yanke daɗa. To nan ne zaman da malam ke yi matsayin ango yake. Malam ango yake. Muna amfani da wannan ne dama mu kuma muna tawassuli da wannan ne aiki na wa'azi da kuma karantarwa. Allah ta'ala ya sa albarka a cikin auren malam.
Allah ta'ala ya ba su zuri'a mai albarka, Allah ta'ala ya albarkaci tarayyarsu, Allah ta'ala ya tsare zahiran wa batinan. Nam, ɗan agaji yana sanarwa ya ce duk wanda bai amshi take ba wurin moto ya je ya amshi take wanda suka aje motansu. Allah ta'ala ya sa albarka. Shaka Albani falyatafaddal mukarraman mu'azzazan insha Allah.
الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 6 ga watan 11, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 3 ga watan 5 miladiya shekara 2025 in ya inganta. To, ina mai ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da babban ni'ima, ni'ima ta addinin musulunci, kuma ya azurta mu da ni'ima shine ni'ima na bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ƙalƙashin wannan ni'ima ne duk wanda yake nan yake nan, ko ba haka nan ba? To muna masu yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, kamar yadda babban malamin musulunci Allamatul Usaimin rahmatullahi alaihi yake bayanin yana daga cikin arzikin da Allah subhanahu wa ta'ala zai mabawa babban arziki shine Allah ya yi shi yana musulmi. In Allah ya yi ka musulmi mai bin tafarkin sunna, to babu shakka Allah ya gama yi ma komi a wannan duniya. Amma duk abin da ka samu yanzu yau, kai da ka fahimci sunna, in kaga wani yana bibiyar bokaye ko ƴan bori ko ya alakantar da rayuwar shi da wasu abubuwa, sai ya baka tasai. Kana kallon taya za a yi mutum kamar wancan mai ilimi mai kaza mai kaza, amma ya tsaya yana bin wani ƙazami da ake ce ma boka, ko ba haka nan ba? Amma kai da Allah subhanahu wata'ala ya azurta da sunna, sai ka ce kullun yusibana illa ma kataballahu lana. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da digadiganmu akan sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe mu, ya sa mu daga cikin wanda suka zaɓi su kashe ko a kashe su akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda a wannan majalisi ni ban san wani sabon karatu da zan yi ba, duba da cewa duka malumai na ne kenan zamne, kenan kaga kuma wuri ne wanda kusan kowane lokaci cikin karatu ake, mu ma muna tsotsa daga nan wurin. Kenan ina ji sai dai in yi amfani da 'yan mintuttuka in tunatar da kaina da 'yan uwa baki ɗaya dangance da wannan maudu'i da malumai suka ce in tattauna kan shi, shine mi addini a rayuwar matashi. Menene musulunci yake buƙata ga matashi? Duba da cewa matasa su ne ginshikin al'umma. Duk al'ummar da ba ta da matasa, to wannan al'umma ba ta da mustaqbal, ba su da future, gabansu babu komi sai sharri. Saboda me? Sun rasa matasa. Shi yasa addinin musulunci yana daga cikin abin da yake ɓanta da shi shine kula da matashi.
Da za ka ɗauko su addinai koma baya wannan ko masu bin wata hayaniya, za ka ga su kuma babban abin da suka ba gaba shine su ga ya za a yi sun gigitar da matasa. Shi yasa hadisin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake bayanin ƙawahuwan ɗan adam ba za su gushe ba gaban Allah sai Allah ya mishi tambayoyi guda biyar ya ba shi amsa. Na daga ciki, bayan an ce rayuwa baki ɗaya, sai Allah ya ce zai tambaye shi shababaka qabla haramika, samartaka, lokacin da kake sarmayi, ina ka gudanar da wannan samartakar taka? Dan lokacin samartaka ba lokaci ba ne kamar sauran lokuta, a lokaci ne mai tsada. Shi yasa ke da kwai hadisi sukutum wanda matashin da ya tashi cikin bin Allah subhanahu wata'ala yana daga cikin mutane guda bakwai da Allah subhanahu wata'ala zai sa su a cikin inuwa al'arshi, ranar da babu inuwa sai wannan inuwa, ranar da kowa ke cikin masifa da tashin hankali. Amma in dai matashi ya taso ya ba Allah, to yana daga cikin wannan al'umma da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu a ciki. Kenan insha Allah ta'ala a gulguje za mu shiga cikin abin da muka ce za mu magana kan shi, shine mi hayatu shab, wanda yake rayuwa na mutum sarmayi, wanda kamar yadda na ce shi matashi shine ginshiki na al'umma. Yanzu idan kana son ka diba Niger nan da shekara 30 mai zawa, kana son ka yi analysis ya Niger za ta kasancewa nan da shekara 20 30, muna fahimta ko? To ka kalla suwa ne matasa a Niger. In dai kaga akwai matasa masu kishin al'umma, muna fahimta, masu kishin ƙasarsu, to Niger za ta ci gaba. In kuma kaga matasa gigitattu wanda ba su san ina suka ba gaba ba, shi ma bai gama sanin waye shi ba, balle har ya san me al'umma take buƙata gare shi, to ku azama Niger hannu ta shiga miliyan ta lalace. Allah ya kiyaye. Shi yasa kuka ga malumai sun dage ƙwarai su ga ya za a yi suna jawo matasa a jiki. Sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in yana zamne a wuri, in ya ga matashi ya zo sai ya tashi ya tarbo shi, sai ya ce maraba da wasiyyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce manzon Allah ya umarce mu in matasa sun zo wuri mu buɗa musu wuri su zamna, saboda su ne magada a bayanmu, su ne malumai a bayanmu. Muna fahimta ko? To shi yasa matasa kar ku yi wasa da wannan damar da Allah subhanahu wata'ala ya baku ta lokacin samartaka. Bakin da ka lalatar da nan, to ka lalatar da rayuwarka, Allah ya kyauta. Shi yasa malam Bahaushe ya ce duk inda kaga tsohon banza to kaka bincika an yi kurciyar banza. Allah ka tsare mu. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko mu ci moriyar wannan dama da ya ba mu ta samartaka. Abu na farko yan uwa a gurguje, babban abin da ake buƙata ga mutum matashi shine ya zamana matashin nan ya tashi da tarbiyya na addinin musulunci, ya kasance yana da halaye masu kyau, sannan ya kasance kuma yana kishin wannan addinin nashi na musulunci. Muna fahimta? Kenan idan mutum ya tashi da tarbiyya na addinin musulunci a matsayin shi na matashi, da halaye masu kyau da kuma kishin addinin shi, to kaga wannan matashin duk wanda yake da irin wannan ɗabi'un, kamar yadda za mu ji misalin daga cikin wasu sahabbai, dukka akwai wanda tun suna ƙanana sun riƙe duka wannan ɓangarorin. Muna fahimta? To ita kuma wannan tarbiyya, kamar yadda Dr. Abbas yake cewa wannan maudu'i ne wanda yake tun ma wanda bai tashi ba, ko ba haka nan ba, tana da alaƙa kuma da su wane ne uwayen wannan matashin, ko ba haka nan ba, musamman ɓangaren uwa mace. Mata mahi yawanci suke tarbiyya. To ya za a yi matashi ya samu wannan tarbiyya? Shine sai ta hanyar uwaye. Muna fahimta? Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa dukkan wani ɗa da ake aihuwa ana aihuwar shi ne kan nagartatta hanya, sai dai uwayen shi su canza shi su maida shi kan wani yahudanci ko nasaranci ko wata shegantaka. Shi yasa ka ji tsoron Allah subhanahu wataala, ka kalla yadda Allah ya baka yaro a duniya komi bai sani ba ko? To ai akwai nauyi ka kai ma Allah wannan ɗan da wiwi a hannun shi, ko ka ce yara ne sun lalace, ai da aka baka shi bai san komi ba, ko ba haka nan ba?
To kenan amana ce. Tun harko wannan yana da alaƙa da mi uwayen matashi su ne za su yi mishi wannan tarbiyya. To idan ya taso da wannan tarbiyya, to yanzu ya taso kuma da halaye masu kyau, ya samu kishin addini, to wannan duk inda ake buƙatar matashi, muna fahimta, gwaraza irin su Usama, irin su Ali, irin su Abbas, to insha Allah ta'ala zai iya kutsawa. To amma in babu tarbiyya, muna fahimta, babu ilimi na addini, babu kishin addini, ta ya za a yi maka yi kishin addini baka da ilimin addini, ko ba haka nan ba? Sannan kuma abin da yasa na ce da ilimin addini da kishin addini, akwai matasa wanda sun yarda kan ɗan abin da za su samu su salwantar da addininsu, ko ba haka nan ba ne ba? Daga ya zo ya karanta wani hadisi, sai ga wani Alhaji ya harare shi, to sai gaban shi faro haɗuwa, in ma ba ku yi sa'a ba ya da ibantar da hadisi, ko ba haka nan ba? Ko ya ce wannan ha hadisin da na karanta wancan sati an samu saɓanin malamai, wasu suna shi shinkafa shi kawai yake gyara, saboda mi bai kallon daraja na wannan addini. To dole in kana da ilimi na addini to sai ka yi kishin addini. Sannan ana son matashi ya zamana yana da mi tazkiyatun nafs, muna fahimta, ya zamana yana da me ake cewa tazkiyatun nafs, yana da tsarki na zuciya, muna fahimta ko? Tsarkin zuciya na farko shine ba ka bin bokaye da yan bori, ba wani dagumi da za a baka a ce duk wanda ka mara ya maru, me ma ya haɗa ka da wani balle haka mare shi, ko ba haka nan ba ne? Kuma in dai kana karatun addini ko, shi yasa ga malam as-salafi nan yana magana su wannan ƙananan 'yan ta'adda ta'adda nan da suke ma mutane shegantaka, a haɗa da ustazai a sha mamaki, ko ba ku shirya ba? Kai ma wannan matasa da ke gabana dai hidimar duniya ke gabansu sai ‘yan kaɗan. A ba ku shirya ba? A anya ko magana ƙasa-ƙasa take, ba ku shirya ba? Kawai gwamnati ta baka motoci nan ta ce to ba sallama da gida, kowa ya bar adres an kira a gai. A Mala ya ce wannan kun san menene ko bambancin yaƙin ustazai da sauran mutane? Shi dama in ya tahi da mutuwa da rayuwa duk guda ne, hasali ya hi son ma mutuwa, ko ba haka nan ba? Wannan rayuwa da take cike da matsaloli, me za ka jira a cikinta? Ko? To sai dai bambanci guda ne, su ustazai ba su shiga yaƙi sai na addinin Allah, ba ruwansu da demokarasi. Eh, babba albarka, Allah ƙara ebe mu ta albarka. Ban ji ba? To ana son matashi ya zama yana da tsarkin zuciya. Mun gane babban tsarki shine bai haɗa Allah subhanahu wata'ala da wani, ya zamana ‘yan gani kashenin tauhidi ne. A wannan zamani mu ce yaran su Dr. Idris ne, iyaka na abudu a wa iyaka nasta'in, ko ba haka nan ba? Sunna ko kawai katako. A malam tauhidi ha yana buƙatar shiri. Eh, yana buƙatar shiri. Duk wanda ya riƙe wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, to zaka samu shi ba matsoraci ba ne ba. Ko ba haka nan ba ne ba? Kaga sahabbai ba, wani sahabi ne wanda an zo za a yaƙin Musailama ya tarbe hanya, ana tunanin ya za a shiga. A tunani ake wai ta ya za a shiga. Ukuba ne ko malam? Shine ukuba ko? Ana tunanin ta ya za a shiga, ce haba ba shiga ake so a buɗe ƙoha ba, ya kawo sojawa da makamai an tarbe ƙoha, ya ce kun san menene, ku yi ku ɗauka ni and ku tulla ni ciki, ni sai na buɗe muku ƙoha insha Allah ku shigo. A sai ya kuma aka tulla shi, an ce an samu sara a jikin shi kusan sama ga 70 da wani abu, da hannu guda. Kalli irin sojawa sun taru, mai wuƙa, mai takobi, mai mashi, sai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To muna buƙatar irin wannan matasan. Kawai ne ce kai anya ba zuga matasa ba ne ba ake yi, ko ba haka nan ba? A addinin mu ne ke haka. Eh, kuma mu ba 'yan ta'adda ba ne, ta'addanci yayi gabas min yamma, amma dai mun yarda mu rasa komi kan addinin mu.
Su ne irin matasan da ake buƙata. Muna fahimta ko? Kenan bayan matashi ya samu tsarkin zuciya, a gulguje uwa, abin da ake buƙata shine mi? Shine matashi ya zamana yana da al'iffa, yana da kamun kai. Muna fahimta? Kai ya zamana kana matashi ka zamana sakarai mara alƙibla. Kun san akwai daga cikin matasanmu wanda ba su da alƙibla. Kana kallon rayuwarsu, shi yanzu har ya je university bai san wani guri yake da a rayuwa ba. Ko ba ku gansu ba? Akwai su ko babu su? Kai talakwal shekara 10 baka da manufa. Ai ya zamana a ce primaire baka san ciwon kanka ba, tunda mu yanzu nan mun taso da yawan mu san ciwon kanmu ba. Amma za mu karanta tarihin Ali, yana ɗan shekara 10 ya musulunta, kuma duk wata gwagwarmaya suna gaba. Ƙarshe har kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Qurayshawan Makka suka shawara za su a Ali shi ya kwanta saman gadon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu yanzu ko da yan bid'a mun iya gwagwarmaya barra ko? Jazakumullahu khairan. To muna buƙata mu samu irin wannan, shine matashi ɗan uwa ya zamana yana da mi, yana da kamun kai. Shi kuma in an ce kamun kai akwai abubuwa da yawa wanda ya kumshi haka, in lokaci ya isa insha Allah ta'ala za mu zawa mu yi bayani. Sannan ana son mi asirqu fil qawl, duk maganar da za kai a matsayinka na matashi kai gaskiya. Muna fahimta? Haka ana son ka zamana mai amana. To wannan duka wani abu ne wanda ku yi haƙuri fa diya daga cikin matasanmu sun rasa shi. Yau in ka zo fadan matasa da za ka zamanawa kai kamar ba ka jin su, sai ka ji har ka tashi ba hira wanda ya san ciwon kanshi, sai ka ji yana tarbe wata can, wallahi kuma yanzu kana gani bantakatar hannaye diragenta, wai hatta ba da kai kai wannan na so a ɗan ja wannan ai bai san ciwon kanshi ba, wai menene dirage film ne fa, ko ba haka nan ba ne ba? Kana da manuha. Sannan ka same su suna da ƙarya. Mahi yawancin matasanmu sun kasa yarda da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su, sun sa rayuwar ƙarya. Shi yasa sace-sace yi yawa, ƙwace-ƙwace yi yawa, saboda mi? Babu kamun kai. Mutuncinka ya yi maka komi a matsayinka na matashi. Muna fahimta? Ya zamana ko da ka taso kai ba a san ka da ƙarya ba. Ka san ko cikin gida akwai wanda
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allahu akbar. Kaji tsima alarama ya tashi. Allah ya ce ya ku wanda suka yi imani ku ji tsoron Allah ku kasance tare da masu gaskiya. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina umarta ku da gaskiya, ku zama na masu gaskiya. To in matashi ya taso cikin gaskiya, to yanzu ka kaddara an bashi shine gwamna na garinsu. Muna fahimta? Ko shine shugaban ƙasa. To daman shi tunda ya taso bai san cuwa-cuwa da cin hanci ba. Ko da ya taso yana rayuwa kan abin da Allah ya bashi bai yarda da ƙarya ba. Sai a ce kai ana abu na abu kai ka sa kaya iri kaza, ce wallahi su Allah ya hore mun kuma ina gode mu Allah da wannan kayan da kai kake kallon ba komai ba ne ba. Yau da a ce da yawa daga cikin hatta matasa ustazai, muna fahimta, za su riƙe irin wannan, su cire kwaɗayi da neman duniya kawai. Abinda Allah ya baka ka yi aiki da shi, wallahi za a samu irin mutanen da ba a yi tsammani ba. Muna da matasa masu ilimi, to kawai hidimar duniya ta ɗauke musu hankali. Ƙarya ta sai ce to yanzu kamar ni ina ba da sallar juma, ina da makaranta, a ce ina da mata ɗaya, a ce ba ni da mota, ko a ce mota ta kala kaza ce, ko a ce gidana kaza ne, ai ya kamata a ce na yi haka. Sai ya shiga yaya, sai ya shiga zub da mutuncin shi da hanyar roƙo wurin masu kuɗi da 'yan siyasa, har ya rinka haɗawa da ƙarya. Ko to yanzu gobe wannan matashin shine zai zama a wata kujera ta ɗaya daga cikin manya-manyan malumai. Ga ya mun mi zai hana sai da addinin al'umma? Ko ba haka nan ba ne? Ai muna kallo da yawa daga cikin malaman namu, wani daga ka bashi envelope ya fara karkarwa, sai ya ce ai irin wannan mulki irin ko Abubakar haka zai, ko ba haka nan ba ne ba? Wallahi na ga wani malami da aka miƙa ma envelope ya gigice ina wallahi mu irin mulkin nan, nace dole ka ce irin mulkin nan, ko ba haka nan ba? Tunda kai an gyara ka.
Shi yasa kuka ga hatta da yawa daga cikin malamanmu, ku yi haƙuri, in sun je wurin shugabanninmu, ban ce duka ba, mahi yawancinsu in sun je wurin shugabanni, kun san me suke kaiwa? Bukatocinsu. Kun gane? Ina son masallaci kaza, ina son wannan kujerun aikin hajji da ake rabawa, na ji an ce ana kaza. Shi yanzu da wahala ana samu kaji malami ya je sai ya ce to mu babban matsalar mu gaskiyar magana ƙwace ya dame mu nan garin. Muna fahimta? Ko ya ce rishin arme na matasa 'yan mata da samari ya yi yawa, abinda muke buƙata ga gwamnati shine ta sa doka kan lamarin aure, ta ce daga yau an yi sabon article, duk matashin da ya wuce shekara 25 bai yi aure ba kuma lahiyar shilau, za mu kai shi wurin noman shinkafa. Ya rage nashi, kasan duk inda za ka nemo kuɗi banda sata, kuma arma a sauƙaƙa, a yi rayuwa cikin sauƙi, ko ba haka nan ba? Matasan nan suna son aure, 'yan mata da samari, kamar su yi ƙwaci. Shi yasa kuka ga shegantaku sun yawa, saboda mi? An ƙi kama wannan matasa a ci gaba. To yan uwa, a gulguje, ana son matashi ya zama na mi? Mutum mai gaskiya, mutum mai mi, mutum mai amana. Mahi yawancin mu ba mu da amana wallahi, sai 'yan kaɗan daga cikin mu, wanda duk da wannan yana daga cikin mi, alamomi na mi, na tashin alkiyama. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce qad aflaha
قد أفلح المؤمنون.
Qad aflaha man zakkaha.
قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.
Sai Allah ya ce qad aflaha, haƙiƙa ya rabauta, man zakkaha, shine wanda ya mi, shine wanda ya kuɓutar da rayuwar shi, ha, shine wanda ya sa rayuwar shi cikin abin da Allah yake so. Wa qad khaba, haƙiƙa ya taɓe, yayi asara, shine mi, shine wanda ya tilla rayuwar shi cikin san rai, shine wanda ya tilla rayuwar shi cikin abin da Allah subhanahu wataala bai ce a sa wannan rayuwar ba. Kuma kowa da kake kallo, sai Allah subhanahu wataala ya ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, kowane rai an tusa mai kaza da kyau, kaza babu kyau. To shi yasa matashi, wannan kaɗan daga cikin siffofin nan guda uku da aka zana, in ka riƙe su ko, to insha Allah ta'ala zaka tashi cikin matasan nan wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Sai ya ce mi? Wa shabun nasha'at fi ibadillah, fi ibadatillah, da matashi wanda ya tashi a cikin mi, a cikin bauta Allah subhanahu wataala. To kai ko da ka taso, ka tashi kan tarbiyya na addini, muna fahimta, ka yi karatun addini, kana kishin addini, kana gaskiya, kuma kana mi, kuma kana amana, ga ka da kamun kai, ba ka da kwaɗayi, ka ya wadatu da abin da Allah subhanahu wataala ya baka. To a gulguje, ana nuna lokaci ya taho, sai in ƙetara kan gaba na gaba, shine mi? Ana son matashi ya zama yana da ma'amala mai kyau da mutanen da yake tare da su. Muna fahimta? Ya zama na a matsayinka na matashi kana da kyakkyawan mu'amala tare da mutanen da kake rayuwa da su da sauran matasa 'yan uwanka, sannan ya zamana haka a gidanku, sannan ya zamana kullum abokanka ko mutanen da kake alaƙa da su mutanen kirki ne. Abuta tana da tasiri kan matashi, kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce almar'u ala dini khalilihi, ai mutum yana kan addinin abokin shi. Sai ya ce to kowa daga cikin ku ya diba ya ga da wane ne zai abuta. Mai ta'alimi ya ce anil mar'i la tas'al, dangance da mutum kace kaka tambaya waye shi, kawai ka kalla wane ne abokin shi. Muna fahimta? To ana son matashi ya kasance yana da mi, yana da kyakkyawan mu'amala, yana da halaye masu kyau da duk al'ummar da yake tare da su. Sannan kuma ya zamana a matsayin shi na matashi bai da wurin zama, bai da abokai sai mutanen kirki. Sabida abuta tana da tasiri, kamar yadda wannan hadisi ya ce da wani hadisi sai manzo Allah ya ce abuta da mutunan kirki da abuta da mutunan banza kamar mi, kamar mai sai da turare ne da kuma mi, da kuma makeri, ko ba haka nan ba? Yace in dai kana zama kusa da mai sai da turare ko a hesa ma, In ma dai ba a hesa ma ba za ka amfani, za ka ji ƙamshin ko? To haka ne zama tare da mutanen kirki. Akwai matasa da yawa mutanen kirki wanda kullum in kana tare da su, wallahi za ka samu rayuwa mai daɗi, rayuwa cike da kwanciya hankali, cike da tsari. Muna fahimta ko? Haka ana son matashi ya zamana mutum ne wanda yake da tsananin biyayya, muji tsananin biyayya ga uwayen shi. Tsananin biyayya ga uwayen shi, ba yana da tsananin biyayya ga uwayen shi. Yau da yawa daga cikin matasa sai 'yan kaɗan suna bijirewa umarnin uwayensu. Ita kuma shawarar uwaye ko matuƙar ba ta saba ma ayar Qur'ani ba ne ko hadisi, wallahi da wahala ka samu babu alheri a cikinta. To akwai matsala nami na da yawa daga cikin matasanmu suna da ƙaramcin tarbiyya, ƙaramcin biyayya ma uwayensu. Su kuma uwaye ana son ya zamana su gane, musamman matashi, duk lokacin da matashi ya ɗauki wani hanya ko, to babban abin da yake buƙata shine ta hanya kyautatawa da kyakkyawan mu'amala sai a dawo da shi ka hanya. Amma in aka bi shi da ƙarfi fa, to shi lokacin ne dama, lokacin ƙarhin ne, sai ya bishe ya umarnin naku, ya tattare kaya daga gida ya koma can daba ya ci gaba da shigantaka. Ko ba haka nan ba? Kenan ana so daga cikin siffar da ake so matashi ya siffantu da ita shine mi ya zamana yana tsananin biyayya ma uwayen shi. Sannan gaba na gaba shine zamana yana sadar da zumunta. Muna fahimta, sadar da zumunta wanda akwai hikima ƙwarai cikin wannan. Duk matashin da ya siffantu da wancan abubuwan baya kuma ya haɗa da wannan sanda yana sadar da zumunta, to wannan matashin albishirin shi zai zama mai arziki kuma zai zama mai tsawon rayuwa. Saboda mi hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ai she bayana haka ko ya ce duk wanda yake sa a buɗe arziki a ƙara mai kwanaki cikin kwanakin shi yayi ya sadar da zumunta. Yau zaka samu da yawan mu ba mu san kannan uwayenmu ba, balle kannan kakanninmu ko. Amma can da fa wani tun da ya zo ya mai raban shi da ƙauyensu, wani ma ya yahe an ƙauyen nasu ko ya mai ce ga ka ga ita, ko ba haka nan ba. Akwai su da yawa ba a sadar da zumunta. To wannan rashin sadar da zumunta yana daga cikin abin da da yawa daga cikin matasa suka rasa a yau. Sai wata shawara da shedan ke ma sai ya ce ai daga kaje sai ai dibin wani abu kake so, ko ba haka nan ba. Sai ka zo ƙofar gidan tanton inka sai ka ce ni yanzu ba ma kan ma in shiga a yi ta canza ma huska, bari in na yi gaba wallahi na fasa. Balle a yi rashin sa'a wata rana ka tarda shi ba a yi salar mai ta gama huska, kai kuma ka yi dibin kai ne shi huska shi daban. To malam kana nan in ba a yi salar ba ai da kai matsala ko. To shi huskar da yake daban an yi katari kai kuma ka biyo sai ka ce ka gani ko an ce ai ta sadar da zumunta gashi mun zo. To ina amfana haka? Ka zo ka yi minti 5 ba a ce ka zamana ba, kana tsaye, kai ba neman lada ka zo ba, ina ruwanka da ka zamana, kai dai abin da kake Allah ya karɓa kawai. To wannan yana daga cikin hikima. Kun ga in matasa suka taso suka kasance suna sadar da zumunta da ƴan uwansu na jini da ƴan uwansu na addini, to za su haɗa kansu. Muna fahimta ko? Sannan za su cimma abubuwa da yawa, za su so junansu kuma za su ƙaunaci junansu. To matasa da yawa musamman wanda ba su da addini za ka samu da 'yan fada can da 'yan fada can suna haɗa. Kuma abin takaici sai ka samu wasu sakarkari wai budurwa ce ta haɗa su, kuma daga cikin fadar duka ba mai kuɗin aurenta. To akwai ɓatan basira irin wannan. Ku rinka haɗa da abokanku saman kan budurwa, har a ji ma wasu ciwo, har a riƙe wa an su kwamseriya, wai kuma duka ba ku haɗa duka fada ba ku da kuɗin armanta. Kuma an ce ana neman mahaukata ka ce kai ban da kai. To ai a to duk sarmayin da ya shiga soya baya da kodala ai mahaukaci ne. A to mi zai? Koko sai dai ƙarya ka zama fesal babu gaira ba dalili. Sabida mi ba ka da kodala, kuma uwayen yanzu ba irin na da ba ne ba, ba su ma armi sai su ce ka je ka nemo kuɗinka.
Inda da ne sai dai a kamo kawai a ce ga ka can wurin ango shiga ɗaki. To dan suna da biyayya, ku kuma yanzu biyayya ta ku kaɗan ce. Kai yanzu an kamo wata makamniya makamniya a ce ga ta can wurin ka shiga ɗakin, ai ba za ka shiga ba. Sai ka ce a kai ka ga wata can ta yi fantar ga huska ita kake so, sai a ce to ta nemo kuɗinta. Muna fahimta ko? To kun ga wannan in matasa suka kasance suka siffantu da wannan, za su samu alkhairai masu tarin yawa, musamman sadar da zumunta, arziki zai samu, rayuwa za ta yi albarka, za a samu soyayyar juna da kuma mi, da kuma ƙaunar juna. Sannan ana son mi matasa su kasance suna tausaya ma wanda suke ƙasa da su, suna tausaya musu ta hanyar jawo su a jiki, ta hanyar nuna musu abubuwa masu kyau. Muna fahimta ko? To in ba a yi haka ba, sai wata ɓanna ita ma ta ƙara abkuwa ta mi. Yanzu za ka samu matasa suna zamna a fada, sai yaro ƙarami ya zo wucewa sai a kira shi a ce kai amshi zo ta yi can siyo taba, ko ba haka nan ba ne? Amshi zo ta yi can wurin. Wai na yi magana taba ɗazu, wani tambaye ne ce malam ya halitta in mai gidanka ya aike ka siyan taba ka tahi? Na ce to gaskiya bai halitta ba, amma ka mai nasiha. Ce kai mala ai ba su jin nasiha. Yana tsoron shinkawar shi ta ƙare. To ka ce ba kyau. A to wasu ma daga cikin uwaye za ka ga su ne suke aika ɗiyansu siyan wannan, bai dace ba gaskiya. In sha za ka yi, tunda Bahaushe ya ce in ka yanka ma kanka kaza wahala ba in Allah yanka ma ba, Allah bai yanka ma bawa kaza wahala. Sai dai bawa yanka ma kanshi kaza wahala. Ko Allah bai dora ma ƙarya, kai za ka dora ma kanka ƙarya. A dafa tuwo gidanku ka ce kai hawa da Allah. Ya ce shi gaskiya bai cin tuwo, kuma baya da kodala, bai aje komi ba, kuma a haka yana ce mota in ba ita ba sai rijiya, zai kwana da yunwa. Ai kaga ko cikin rijiya yake bai ma sani ba ne. To haka matasa su kasance suna tausaya ma wanda suke ƙasa da su ta hanyar jawo su. Muna fahimta, sai su koyi ɗabi'u irin nasu. Kalla fada annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fada ce wadda ta haɗa uba da ɗa, ba ma wai ƙane da magaji ba. Mu kuma yanzu duk inda ka samu wasu samari ba su yarda ƙannensu su raɓe su, saboda mi? Ba hira alheri ba ce suke, ba hira alheri ba ake yi. Daga an haɗu sai ka ji wancan yana hira jiya da aka tafi wurin wancan suwaran, can da aka tafi wurin wancan matinan, can da aka tafi aka yi kaza, can aka yi kaza, yau na yi randebu kaza. A wani ma zai kunna taba, wani ma zai kaza. Kai ya kai hatta daga cikin wasu tsohi ba lattija ba wanda ba san ciwon kansu ba, bakin da suka zamana bayan gulma da tattauna abu mara amfani ba abin da suke yi. Shi yasa daga yaro ya zo sai a ce kai baka da kunya ne, inda manya ke zama a kake zama. Yau ai ba alheri kuke shuka ba, shi yasa ba ku san yaran ku su koya ko. Amma fadan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake alheri ake tattaunawa, jika ma sai ya zo ba ɗa ba. Ko yanzu da Allah zaka zo nan ba ka san ɗanka ya zo, a amma in ka kashe kwana za ka wani munahici. Shi yasa sai ka ce gusa, shi ma wannan wani alheri ne dan kai ya koyi hali irin naka ko. To haka ana son matasa ya zamana kuma suna girmama wanda suke gaba gare su. Duk wanda yake gaba gare ka a matsayinka na matashi ana son ka girmama shi, za ka amfanuwa da abubuwa da yawa. Na farko, ko da masharanci ne in ka girmama shi ba zai cutar da kai ba, ko ba haka nan ba ne? Zai ce wai in yara yana ladabi, har sai kaga wani rigima ya jawo ko wasu za su taba ka sai ya taso ya ce a wannan yaron yana ladabi, saboda mi kana girmama shi. In kuma mutumin kirki ne zai jawo ka a jiki. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kyawawan ɗabi'u suna da nauyi ƙwarai a cikin sikeli na awo na ranar lahira. Muna fahimta ko? To ya zamana matasa suna girmama wanda suke gaba gare su. Sannan abu na gaba, ya zamana matasa suna girmama, suna kyakkyawan mu'amala, suna sabke haƙƙi na wanda suke maƙwabtaka da su. Yau za ka samu in kuna maƙwabtaka da wasu matasa, in kana da ɗiya kullum gaban ka haɗuwa yake, ko ba haka nan ba? Ba aikin hori ba na baki, sun kilge hijabin ta kala nawa ne in mai sa hijabin ci. In an samu marasa aiki ƙwarai har takalminta sai sun kilga guda nawa gare ta, ko ba haka nan ba?
To yana daga cikin abin da ake buƙata ga matasa a addinance shine mai su sabke haƙƙi na maƙwabtaka. Za ka samu wasu su ƙi yin kwana su kunna rediyo cikin unguwa. Muna fahimta? Suna cuta ma maƙwabtansu. Wannan wallahi da wahala su yi albarka a rayuwa. Kazan maƙwabta ta hito kun buge kun haɗa da ita. Kai wasu wasabi da tsabar lalaci shawara ake da su, yau mu je gidanmu a yi sata, gobe mu je gidanku a yi sata. To haƙƙin maƙwabtaka, kun san menene hikima cikin irin tattara wannan abubuwan? Kamar haƙƙi yana bibiyan mutum. Haka ne ko ba haka nan ba? Haƙƙi yana bibiyar ka. Wani in ka kama kazar shi ya ce Allah tsine ma wanda ya ce mun kazata, wallahi sai ta bi ka, saboda haƙƙin shi ne, ko ba haka nan ba ne? Ka taimaka wurin lalata ɗiyan mutane. Yarinya ta taso da tarbiyya kullum mai san in sahe daban na rana daban. A tun ba ta kula ka har ta kai tana kula ka, kuma kai da kanka ka san ƙarya kake ba armanta ba za ka yi. Kai da kanka ka san yanzu ko kyauta aka baka ita babu inda za ka kai ta, kan a buƙaci komi daga gare ka a ce ga ta nan ta da ita ba yadda za ka yi da ita. To ina kai ina shiga irin wannan abubuwa. Sannan yana daga cikin abin da ake so ga matasa cikin haƙƙin da ya shahi kiyaye maƙwabtaka shine wurin wanda suke mu'amala da su. In kai ɗalibi ne a cikin class, ya zamana wanda kake maƙwabtaka da su baka cuta musu. In baka taimake su da shawarwari ba da karantar da su wasu abubuwa, to baka taimaka musu wurin lalacewarsu. Zaka samu wani shi kullum sai ce abokina ya mu cake ta ko ni wallahi ka samu shancan ba wani burge ni ba yake wallahi. Mu je ko anya ba mu dan tsaya mu yi sibir kai da Allah ba mu tai ba wannan kuri'in nashi mu tai kawai haba ko kaga shi bai yi ba kuma kai ya hana ka kai. To saboda mi maƙwabtaka da Allah subhanahu wataala ya haɗa ka da shi, to mu rinka sabkewa. Sannan haka ko da balaguro ya kama mu, ko kuma kai ga yanzu zaka ga matasa suna ɗaga shaguna ko suna kasuwanci, to bai dace ba ko da da karatun alkur'ani ne ka buɗe ka cuta makwabcinka, balle da waƙoƙi. A ka ji wani shi kaɗai saman titi ya kunna rediyo ya buɗe bolin, haƙƙin nan ina za ka da shi? A to shi yasa matasa mu yi ƙoƙari mu kiyaye irin wannan abubuwa. Ana ta nuna lokaci yayi, kenan sha Allahu ta'ala zan taɓa wani gaba na ƙarshe sai in tsaida. Minti 2. Abu na ƙarshe, ana son matashi ya siffantu da mi hidima na al'umma da kuma taimakon addinin shi da kuma mi gina wanda suke ƙarƙashin shi. Duk inda aka samu matashi, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun kasance in aka taba addini kowa sai ya ji kamar shi aka taba. Ko mu kuma yanzu wani sabi da fiya wata da ya siyan ma bisa hanya, kana ji yana zagin geme, kana ji yana suka hijabi, kana ji yana suka ɗage wando. In an zo ana magana sai ka ce to mala a dai ba abu abin nan sando. In ana wa'azi haka ya za a yi mutane su fahimta, kai ya fahimta. Ko ba haka nan ba ne ba? Shi bai sa abu mara kyau ba ne ba. Shi yasa duk wasa da za mu yi wasa, kan mu yarda matasa a yi mana izgili da addinin. Addinin ka alal aƙalla in baka kawo gudunmuwa ba, to kaka yarda a cuta ma addinin ka ta hanyar ka. Wata ta ce to gaskiya in kana so na ina son ka je ka ɗan rage geman nan naka. In rage geme na? In rage geme kika ce? To aiko ban san ki, kuma har abada ba za ni san ki ba sai kin so geme. Saboda mi geme sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka zo gidan sarakun nan ka aga ka ɗage wando, uban ya kira ka ce wani lahiya haka? Mu ka san izalan nan ba mu san mai zahi zahi, ba ka san mai zahi. To ina ji sai dai a yayi juna, dan ni izalar ta ƙasa ƙasa nake, irin ta su gumu ta su Albani nake. Wata tsohuwa ta tarmala Albani ta ce barka ko Na ji an ce ka bar izala, to barka ce wallahi tsohuwa izala kaɗan ta mu gaba muka yi. Sai ce ta musu kaɗan gaba suka yi. To matasa ku tashi tsaye wurin hidima ma addini, ku tashi tsaye wurin ba addinin ku kariya. Duk wanda ya taɓa addini ku nuna mai kun yi shirshin kunya. Eh, in ana wasa ayi wasa, me ake cewa wasa ta yi wasa banda cikarin uwan miji ko? A daga kun shi wani yana taɓa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku je ku mai kashedi. Ka ce kai ƙaramin ɗan iska ne. Kaga sunnan nan da kake kallo, mu duk shirye muke mu mutu a haka. Ba mu da amfani a wannan rayuwar matuƙar ana taɓa wannan sunnai. In kai so kake ka ci gaba da rayuwa, to mu so muke mu mutu kan wannan sunnai. Dan ba asara cikin wannan haraka ko kaɗan. Yau ina Malam Jafar, yau ina Malam Albani, ina Dr. Idris, ina Khalid bin Walid, ina Umar bin Khattab. A duk wani tunani da kake ta ina su Mus'ab, Allahu akbar.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه.
Na'am.
فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر.
Allahu akbar.
وما بدلوا تبديلا.
Allahu akbar. Min almu'minina, min almu'minina, mi suka yi? Sadaqu ma ahadullahi alaihi. Sun gazgata irin suwa Dalha. A kai kuma yanzu kai Allah ya samu cika da imani. Matasa ku tashi tsaye, addinin nan naku ne. Daga kun ga tsoho yana tagal tagal ka ce baba kamar mu da su. Wani ya zo ya taba sunna ka ce ai Abu Sumayya su Dr. Abbas ba girman ku ba ne ba. Dan rishin kumiya wannan ce ai bai buƙata aya da hadisi, ku bar mu mu hau mu ebe mai albarka, saboda ya taba abin da ba a tabawa. Eh, ka san mutane ne ba su gane ba, sai su ce ai ka san abin sannu sannu. Shine Dr. Idris ya ce baban za ba Allah ya tado shi a Bauchi, saboda Bauchi nan ne garin shehi. In shi Kabiru Gombe ba in shi ni ba, ya ce mai alkyabba ba guga. A ya ce to wannan zahin da kaga muna yi wallahi akwai hikima ciki. To nan ne tushen abin ko? Ya ce to haka sai kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko ma Musa da Fir'auna ko? Allah ya aiko ma Fir'auna wa Annabi Musa. Kalla irin uslubin da Annabi Musa yake aiki da shi ga Fir'auna. A yana musu izgili, wai waye Ubangijinku? Arama.
قال فرعون وما رب العالمين.
Wace amsa ya bashi?
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Allahu akbar. Ce Fir'auna ubangijin mu kake tambaya? To shine ubangijin sammai da ƙasai da duk abin da ke da kwai a tsakaninsu. Wai kai Fir'auna ba za ka zama mai hankali ba? Ba ka hankalta ne? A kalla Annabi Ibrahim da Allah ya kawo shi zamanin da ake irin shirka tsagwaranta da irin Annabi Nuhu. Kai ƙarshe Annabi Nuhu da ƙura ta yi ƙura, addu'a ya ce Allah a shahe kowa. Ko?
رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Allahu akbar.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Allahu akbar. Ka gani ko? Shi cewa ya ma a shahe Allah duka ‘yan iskan nan ba su da amfani, ba sun ƙi imani ba, to ba su da amfani su zauna a duniya. Kai in ma suka aihuwa su ma ‘yan iska irin su za su aihuwa. Ko ba haka nan ba ne ba? To matasa, wannan addini naku ne. Ku ne ake jira ku ɗauki wannan addinin ku kai shi inda bai kai ba. Ku ne ake jira in an taɓa wannan addinin ku ba shi kariya. Mun kawo misali irin su Ali, irin su Abbas, malam lokaci ya ina ɗauko wasu sahabbai gwaraza guda biyar.
Wanda na so in ɗan taɓa tarihinsu, to amma tun da lokaci ya yi sai mu yi haƙuri insha Allahu ta'ala a wani lokaci. Kuma muhadarar ta zo a wani yanayi, malam ya ba da labari. A mun zo tambaya an ce ba kun ce ku ahalu sunna ba ne, to ku tsaya ɗarma. A ko ba haka nan ba? Duk sai muka gigice. To ka san sunna ake ba aiki. Manya-manyan malaman ne in aka zo tambaya sai su ce to a sa rana a kawo kuɗin arme, a sa rana a zo da motoci, a kawo balis kaza da kaza da kaza da kaza. Kullum ana karanta hadisa ko? Na malam mai shago ce suna sunna, suna da awas sunna a makaranta Albani ce ranar sai suka ga sunna da ƙawahuwanta. Da ƙawahuwanta. Yace cikin ɗaliban su wani ke son wata, ko da suka je a gabatar da shi gaban sarkin ta, yace sai suka yi sarkin irin alfa'in nan ne da gemi da asawaki ana wa alaikum salam, masha Allah, masha Allah. Sai ce to wannan ɗalibin namu ne muka zo yana son ɗiyarka kaza kaza. Ya ce masha Allah, a kira yarinya. Ko da yarinya ta zo ya ce ke kina son wannan? Sai ta yi shiru ta duke kai, ce manzo Allah ya ce as-sukutu ridan, shiru alama yarda ne. Ya ce a kira uwarta. Ko da uwarta ta zo ya ce malam da kai da uwar yarinya ku zama shaida, kai kuma sarmayi duk abin da kake da cikin aljihunka ka lalubo shine sadaki. A sai sarman yake ce ma malam mai shago, malami za a yi ce da daman kai ɗaya iska ne ba san ta ba kake ko ba san ta ba kake yi, to duk wanda kake so ƙarshe mine ne? To kashi ya zo. Sai ce to mu ma daga ranar nan sai muka ɗauki izina, daga armi ya zo wurin mu bai kwana, kana tsawa ba kai ka zo kace kana so ba, ai da ba kace kana so ba da ba a baka ita ba. To wannan dai a taƙaice kenan insha Allah ta'ala, sai lokacin da muka ƙara jin girki amarya hankali ya dawo sai a zo a yi muhadara, ko ba haka nan ba? Eh, yanzu da an yi sama sama. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.